نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan wani takaitaccen bidiyo ne wanda nake so zan gabatar, kamar yadda aka gani cewa ana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye da kuma bayan wafatinsa, bayan ma shi ana roƙon waninsa bayan wafatin wanin nasa. A dalilin da ya taso da wannan magana, kamar yadda aka sani, a yadda aka gana kafe hoton Maulana Saidi Muhammad Nazir Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, saboda kalamai da ya faɗa a lokacin da yake wato ƙasa mai tsarki saboda gabatar da ibada ta umara. Bayan ya faɗi maganar cewa ya nemi izinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma istihara a Ka'aba akan neman takarar gwamna a jihar Bauchi. To ni abun da zan yi magana akai ba wai zan yi magana ne akan takaransa na gwamna ba, zan yi magana ne akan wato halacci na roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin manzan Allah, kuma ba manzan Allah ba, har da wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalili na farko, amma zan so in sa bidiyo na shi Sayyidi Maulana Sheikh Muhammad Nazir a ji abin da ya faɗa, sannan mu biyo baya da bidiyon wani wanda ba za mu iya cewa wane ba ne, domin a wahabiyar ba mu san shi ba, to amma dai ya fito da rigar wahabiyanci ne. Saboda haka za mu ji shi ko me ya faɗa, sannan mu zo mu yi tanakudi insha Allah, mu ba shi hujja ko kuma mu ba wa dukkan wahabiyawa hujja insha Allahu a cikin littattafansu wanda suka tabbatar da abun da za mu faɗa ɗin nan insha Allah. Ga bidiyon Sayyidi Muhammad Nazir, a saurara a ji abun da yake faɗi a cikin wannan bidiyo nashi kamar haka.
Salamu alaikum. Ina declaring tsayawa na takarar gwamna a jihar Bauchi shekara ta 2027 bayan na nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na zo Makka ɗakin Allah, na yi istihara, na ga cewa yanzu ne zamaninmu, lokacin mu matasa a 2027.
To alhamdulillahi, abun da nake so a ji an ji cewa ya yi declaring na neman tsayawa takarar gwamna a jihar Bauchi bayan ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan neman izinin annabin za mu yi magana. Shi kuma wancan ga abun da yake cewa da munanan kalamai daga bakinsa, kamar yadda dama suka saba, ga abun da yake faɗi, da fatan shi ma za a saurari abubuwan da ya faɗa ɗin.
Wannan
Wannan fa ɗaya ne daga cikin 'ya'yan manya-manyan shehinan ɗariƙa ya je Madina yawon banza. A koyaushe za ku ji malamai suna matsawa, suna kausasawa akan abin da ya shafi shirka da kafirci.
Subhanallah.
Wannan fa ɗaya ne daga cikin 'ya'yan manya-manyan shehinan ɗariƙa ya je Madina yawon banza.
Daga cikin 'ya'yan manya-manyan shehi
Je Madina ya roki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wallahi billahi.
Cewa ya je Madina yawon banza. Wai ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunanmu ya je Madina yawon banza. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mutum ya ce ya je Madina, Madina fa, Madina, ka furta ka ce mutum ya je yawon banza, in ba ɗan banza ba wa zai faɗi wannan? Da Allah, waye a Madina? Annabi Muhammadu fa. Amma da yake dama guba ta ƙiyayyar Annabi ta riga ta yi naso a jikin Wahabiyawa, ba mamaki idan ba Wahabiya ya ce wani ya je Madina yawon banza. To da farko ga martani da za mu miyar wa wannan wanda mu ba mu ma san shi ba, amma muna yi ne mu ma kamar yadda ya yi magana da harshen wahabiyanci, mu ko muna magana ne wato da harshe na Muhammadawa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da farko Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a dangana mar rasuwa ko mutuwa kamar yadda ake dangana mun, ake dangana ma, ake dangana wa kakanninka, ake dangana wa kakannina. A'a, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaura yake yi ko kuma ƙaura yayi daga inda kake zuwa inda baka sani ba, zuwa inda ba matsayinka ba. Amma ba ni na faɗa ba, ga wani littafi nan da ke gabana, wato sunan littafin nan Ar-Ruhu na Ibn al-Qayyim. Wannan littafi na Ibn al-Qayyim ne. A cikin littafin shi yake faɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba rasuwa yayi ba, ƙaura yayi, ba rasuwa yayi ba, ƙaura yayi. Ga littafin nan kamar yadda kuke ganin sa, sunan littafin kenan Ar-Ruhu na Ibn al-Qayyim. Ga abin da yake faɗa a wannan littafi. Idan muka dubi shafi na 61 a cikin wannan littafi, Ibn al-Qayyim yana faɗa yake cewa qala Abu Abdullahi wa qala Shaykhuna Ahmad ibn Amr alladhi yazihu hadha al-ishkal insha Allah ta'ala anna al-mauta laysa bi adamin mahadin. Yake cewa ita mutuwa ba fa wai rashi ba ne gaba ɗaya tsantsa. Mutuwa a ce wai mutum ya rasu, a ce an rasa shi ne gaba ɗaya, ya ce ba haka ba ne, in ji Ibn al-Qayyim. Yace wa inna ma huwa intiqalun min halin ila halin. Yace ƙaura ne kawai, ciratuwa ne daga wani hali zuwa wani hali, daga wani hali zuwa wani hali. Yace wa yadullu ala zalika, kuma abun da ke nuni akan haka, anna shuhada ba'da qatlihim wa mautihim ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina mustabshirina. Yake cewa shaida akan haka shine shahidai waɗanda aka kashe su bayan rasuwansu rayayyu ne a wajen Ubangiji, kuma ana azurta su, kuma suna farin ciki, kuma suna cikin albishir. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa hazihi sifatul ahya'i fid dunya, wannan sifar rayayyu ne a duniya, amma gashi ana gaya wa waɗanda suka yi shahada. Sai yake cewa wa idza kana haza fi shuhada'i, in dai shahidi ma ba a dangana mar mutuwa, ya ce kana al-anbiya'u bizalika haqqu wa aula. To lalle kuwa annabawa su suka fi cancanta, su suka fi dacewa a ce ba su rasu ba. To yanzu a nan Ibn al-Qayyim yana gaya mana cewa annabi ba rasuwa yayi ba, ƙaura yayi daga wani wuri zuwa wani wuri, amma in ji Ibn al-Qayyim. To ashe ko wanda ba mutuwa yayi ba, ƙaura yayi, ashe zai iya tasarrufi kamar yadda yake tasarrufi a inda yake da. Sannan abu na biyu, ana roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana roƙonsa. Idan muka dubi Alƙur'ani, muka dubi Suratul Nisa'i ƙarƙashin ayan walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ƙarƙashin wannan aya, ita ayan kanta tana nuna mana lalle ana iya roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya faɗi cewa walau annahum izzalamu anfusahum, da dai masu zaluntan kansu za su zalunci kansu, thumma ja'uka, sannan su zo wajenka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu gafara, annabi ya shiga cikin lamarin. Allah ce lawajadullah tawwabar rahima, da za su samu Allah mai karɓan tuba kuma mai jin kai. Wannan kaga ana nuna ma a nassin Alqur'ani ƙarara ana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nemi alfarma, a nemi ɗauki, kuma Allah ya bayar. To wataƙila wani zai yi tawili ya ce ai wannan in annabi yana raye ne. To ga magana daga ɗaya daga cikin malaman Wahabiyya nan. Na farko dai mun ba da hujja da Ibn al-Qayyim, kuma za mu dawo kan Ibn al-Qayyim din insha Allah. Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya da na ja yanzu walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, ya kawo, in ka dubi tafsirin Ibn Kathir, musamman bugun da ke hannunmu, ba bugun da ake da shi yanzu ba, wani bugun duk an je an cire wannan kissar saboda sharri da kuma fitina da bala'i irin na Wahabiyawa. Sun je har inda ake buga littafin sun sa an cire Wannan kissar da za mu karanta yanzu, wanda alhamdulillah akwai ta a cikin tafsiran da ke hannunmu. Ibn Kathir yana faɗa a ƙarƙashin wannan aya, yake cewa wa qad zakara jama'atun, jama'a da yawa sun ba da labari, minhum a cikinsu الشيخ Abu Nasrin Ibn Sibaq fi kitabihi Ash-Shamil, yake cewa a cikin mutane malamai magabata da suka kawo wannan kissa akwai Sheikh Abu Nasrin Ibn Sibaq a cikin littafinsa Ash-Shamil, yake cewa al-hikayatul mashhura, hikaya ce mashahuriya, inji Ibn Kasir fa, hikaya ce mashahuriya, kuma bai dangana mata bata ko ƙarya ba, kawai abin da ya faɗa kenan. Na farko ya ce jama'a da yawa sun kawo ta, na biyu ya ce kuma hikaya ce mashahuriya. Har yanzu dai ba mu ji kalman ɓata wannan kissa da zai bayar yanzu ba, shi ma Ibn Kasir ɗin, domin shi ma ya shigo cikin jama'a ɗin da yawa, kuma ya shigo cikin waɗanda za su ƙara wa hikayar shahara. Yake cewa anil Utabi, daga Imamul Utabiyu. Imamul Utabiyu yake cewa kuntu jalisan inda kabrin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance yana zaune a kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Faja'a arabiyun, sai ga wani mutum ya zo daga ƙauye. Faqala assalamu alayka ya Rasulallah, ya ce amince tabbata gare ka ya manzan Allah. Na farko assalamu alaika ya ce, kuma kabarin Annabi ya zo. Don haka a shi kuma kafin duk inda ya zo damirin mukhadabi ne, ana magana ne da wanda ake tare da shi, wanda yake ganinka, yake jinka, yake fahimtar ka. To da wannan balarabe ya zo, abun da ya fara da shi ce assalamu alaika, ba ce assalamu ala rasulillah ba, a'a, assalamu alaika, dan ya nuna ma ya zo ne yayi mukhadaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In ji wa yake cewa, in ji Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa sami'tu Allah yaqul, yake cewa na ji Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗi, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, zuwa ƙarshen aya. Sai wannan mutumi yake faɗa, wa qad ji'tuka, haƙiƙa na zo wajenka ya Rasulallah. Annabi fana kwance aka bari, amma gashi yana cewa na zo wajenka mustaghfiran li zambi, ina neman gafaran zunubi na, mustashfi'an bika, ina neman ceto da kai. Wato gani gabanka ya Rasulullahi, ina neman ceto da kai, ka dafa kenan, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, ina nema amma ta wajenka, ka yi mun dalili a wajen Allah. Thumma ansha'a ya ƙulu, sannan ya kama waƙa yana cewa ya khaira man dufinat bil qa'i azumuhu fa baba min tibihin al qa'u wal akamu nafsil fida'u li qabrin anta sakinuhu fihi al afafu wa fihi al judu wal karamu anta al habibu alladhi turja shafa'atuhu inda siradi idza ma zallatil qadam. Ya waƙe wannan zama nasa yana ya kai mafificin wanda aka binne a wannan bigire mai girma, wanda wannan bigire ya ɗau ƙanshi ya yi daɗi, ya yi ƙanshi ya yi daɗi. Ya ce na ba da fansa na raina ga kabarin nan da kai ne a cikinsa. Wannan fa Imam Ibn Kasir a tafsirinsa yake ba da wannan labari, bayan rasuwan Annabi ake wannan. Wannan mutum yake cewa na ba da fansar raina ga wannan kabarin da Annabi kai ne a ciki, wanda akwai al'afafu a fihil afafu wa fihil judu wal karam, da kyauta da karamci da duk wani abun da zai ishi mutum yana nan a wurin wannan kabari, yana wurin ka ya Rasulullahi. Antal habibu alladhi turja shafa'atuhu, kai ne annabin nan masoyi a wajen Allah wanda ake tsammanin cetonsa inda siradi za ma zallatil qadamu, lokacin da za a je siradi yayin da kafa suke zamewa ɗin nan, lokacin ake neman ceton ka ya Rasulullahi. Bayan yayi waɗannan baituka, inji Ibnu Kasir fa, bayan Annabi ya rasu ake wannan fa, yana fa da inda zai zauna ya istighfari, akwai Ka'aba ya sani, akwai gidansa ya sani, akwai masallaci daban ya sani, akwai masallacin Madinan ya sani, amma bai tsaya ko ina ba sai cikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ibnu Kasir ne yake faɗa dan ka gane ana neman taimako wajen Annabi bayan wafatin Annabi. Bayan ya gama sai Ibnu Kasir yake cewa summan sarafa al-arabiyyu, Wannan balarabe sai ya juya, mutumin ƙauye. Imamul Utabiyu yake cewa fa ghalabatni aini, idanuna sai suka rinjaye ni, ma'ana sai bacci ya ɗauke ni. Fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi, sai na ga annabi a bacci. Faqala ya Utabiyu, ya ce ya kai Utabiyu, tunda Utabiyu yana zaune ne a kabarin wannan mutumin ƙauyen, ya shigo ya gama abun da zai yi ya fita. Imamul Utabiyu bai fita ba. To Imamul Utabiyu ne yake bada labari, yace bayan bacci ya ɗauke ni sai na yi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki. Sai manzan Allah ya ce mun ilhaqil arabiyya, maza je ka samu wannan mutumin ƙauyen da ya zo ya fita yanzu nan, fa bashirhu anna Allah qad ghafara lahu, ka je ka yi masa albishir ka ce Allah ya gafarta masa. Dan Allah anan an nemi taimakon annabi bayan rasuwan annabi ko ba a nema ba? An nema. An samu taimakon ko ba a samu ba? An samu. To duk wanda ya ce wai neman taimakon annabi kafirci ne, yanzu kafirai sun karu yau. Ibnu Kasir ya shigo ciki, sannan za mu ƙaro wasu daga cikin malaman Wahabiya su ma duka yau za a haɗa mu, duk kafirai ne. Wannan dai a tafsirin Ibnu Kasir idan mutum ya duba, musamman bugun da ke hannunmu banda bugun da ake samu yanzu, an cire wannan kissar saboda sharri da dasisa irin na Wahabiyawa, amma bugun da ke hannunmu akwai wannan kissar, kuma har Ibnu Kathir ya gama kawo ta bai kushe ta ba, bai zage ta ba, bai ce ƙarya ba ne, ya kawo ta ne a matsayin ƙara nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe ana neman taimakon annabi bayan annabi ya yi wafati. Ya Rasulullahi, muna neman taimakonka, muna neman taimakonka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ba ma annabi sallallahu alaihi wasallama ba, har wanda ma ba annabi ba ana neman taimako a wurinsa bayan rasuwansa, ana neman izini a wurinsa bayan rasuwansa. Nan ma ba in ji mu ba, in ji Ibnul Qayyim. Har yanzu dai a cikin littafinsa gashi na kamar yadda muka nuna Ar-Ruhu, za mu kawo inda ya faɗa. Idan muka duba wannan littafi shafi na 43, za mu ga inda ya kawo kissan nan na waliyar Allah jaruma a cikin waliyai, ita ce Rabi'atul Adawiyya. Da ya kawo kissan Rabi'atul Adawiyya, ya kawo ya koro maganganu da yawa. To za mu je ƙarshen maganan saboda maganar tana da yawa. Za mu je kan mahallu shahid. Sai a cikin littafin yake cewa a wata mata ce dama ta yi mafarkin Rabi'atul Adawiyya bayan rasuwanta. To sai take ta tambayanta labarin waɗanda suka rasu, ina labarin wane? Ta ce ai wane kaza ne, yana cikin kaza. Ta take tambayanta labari, ina labarin wane? Ta sake cewa ai wance ko wane yana cikin kaza, yana cikin kaza. Ita take tambayar Rabi'atul Adawiyya, Rabi'atul Adawiyya tana ba da amsa bayan rasuwanta a mafarki. To a mafarkin sai take tambayanta, take cewa fama fa'ala Bishr ibn Mansuri, ya labarin Bishr dan Mansur? Qalat, sai Rabi'atul Adawiyya take cewa bakkin bakkin, wato magana irin na girmamawa. Yake cewa wallahi, sai take cewa a'a da wallahi fauqa ma kana ya amalu. Sai take cewa wannan mai tambayan, wallahi Bishr ibn Mansur ya samu, Allah ya bashi abun da yake nema, kai Allah ya bashi sama da abun da yake tsammani. Sai take cewa qalat qultu, to ita mai tambayar Rabi'atul Adawiyyan fa take cewa to yanzu na ji duk abun da na tambaye ki, labarin wane kin bani, labarin wane kin bani, har aka zo kan labarin Bishru ibn Mansur. Sai take ce mata a mafarkin, take ce mata murni bi amrin ataqarrabu bihi ila Allah ta'ala. To yanzu ina so ki min umurni da yin wani aiki wanda zai sa ni in samu kusanci da Allah. Wannan fa bayan rasuwar Rabi'atul Adawiyya ne. Ki mun umurni da wani aiki, wato murini, tunda mace ce, murini bi amrin ataqarrabu bihi ila Allah ta'ala, ki mun umurni da wani aikin da zan samu kusanci da Allah ta'ala. Qalat, sai take gaya mata fa bayan rasuwa ake wannan, alaiki bi kasrati zikrillahi, na hore ki da yawan zikirin Allah, fayushiku an taktabidi bi zalika fi qabriki, lallai wannan zikiri da zaki yi da yawa kina da tabbas ki yi burin ki same shi a kabarinki idan kin je kabarinki. Anan ta nemi a bata aiki kuma an bata aiki Wannan fa bayan rasuwa ne, inji Ibn al-Qayyim. Ta nema a bata wani aikin da za a nemi kusanci da Allah, kuma an bata aikin. Da Allah ba a yi magana da wanda ya rasu ba? An yi magana da wanda ya rasu kuma inji waye? Inji Ibn al-Qayyim. Ga littafi nan a cikin Ruhul a Arruhu a shafi na 43. A na ƙarshe, wanda shi ma za mu sake bada wato misali a cikinsa, in dai har aka ce roƙon annabi kafurci ne, gara ma wanda bai taɓa zuwa Madina ba, kamar yadda na ji wannan wawan yana faɗa, to lalle yanzu da Ibn al-Qayyim da Ibn Kasir duk sun zamanto kafirai, sai a haɗa mu da su, yanzu an samu ƙaruwa a cikin kafirci. To ga na ƙarshe da za mu kawo, wannan kuma littafi ne na Siyar a Alamin Nubala na Shamsuddin Muhammadu Zahabi, wanda ake kiransa da Imamu Zahabi. A cikin wannan littafi ya kawo kissan Imamul Bukhari radiyallahu anhu. A ƙarshe dai yake ba da labari, shi ma za mu faɗa, an yi fari ne na rashin ruwan sama. Yana faɗa yake cewa wa ƙala Abu Aliyin Al-Ghassaniyu akhbarana Abul Fati Nasr ibn al-Hasan As-Saktiyu As-Samarqandiyu, yake cewa qadima alaina Balansiyata ama 460 wa 400. Wani abu ya zo mana a wata shekara, shekara ta 160 a ɗari, wato ama 460 wa 400, shekara ta 144, 144. Wannan shekara ta zo mana ama 460 wa 400, cewa shekara ta zo mana a wannan lokaci, shekara ta 144, cewa ƙahadal matsaru, afwan, wato ama 40 wa 400, shekara ta 144. Sai yake cewa ƙahadal matsaru inda na bisa Samarkanda fi badil awam, an samu waɗansu shekaru an rasa ruwan sama. Ya ce fastasqan nasu miraran, mutane suka nemi ruwa, suka roƙi ruwa, suka roƙi ruwa, ba a samu ruwa ba. Falam yusqu ko falam yusqau, ba a sayar da su ruwa ba. Sun nemi ruwa, sun nemi ruwa, sun roƙi Allah ruwa, sun roƙi Allah ruwa, ba a samu ruwa ba. Fa ata rajulun salihun ma'arufun bisilahi, sai wani mutum mutumin kirki ya zo, kuma ma'arufun bisalahi, an san shi mutumin kirki ne. Ila qadi Samarkanda, ya zo wajen alƙali na Samarkanda. Qala lahu, sai ya ce masa inni ra'aytu ra'ayan araduhu ilayka, ina da wani ra'ayin da zan bijiro ba da shi. Sai ya ce wa ma huwa? Ya ce wani ra'ayi ne? Sai yake cewa ara an takhruja wa yakhruja an-nasu maka ila qabri al-imami Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Ina ganin inda zai yiwu a fita da kai da mutane a je kabarin Imamul Bukhari, wa qabruhu bi Khartanka, kabarinsa yana Khartanka, wa nastasqi indahu, mu je mu nemi shayarwar ruwa a wajensa. In ji Imamu Zahabi ya kawo wannan kissar abun nan a tarihin Imamul Bukhari. Mu je mu kabarin Imamul Bukhari mu nemi Allah ya shayar da mu ruwa a kabarin. Nastasqi indahu, idan muka ɗauki nastasqi indahu ma zai ɗauka mu je mu nemi shayar da ruwa daga wajen Imamul Bukhari, tunda an ce indahu ba inda Allahi ba. Mu je mu nemi Allah ya shayar da mu ruwa a wajen Imamul Bukhari. Sai yake cewa fa asallahu an yasqina, idan muka yi haka Allah zai iya shayar da mu idan muka dace. Kaga nan an nemi a sha ruwa amma da kabarin Imamul Bukhari, ba wa Imamul Bukhari ba, kabarinsa. Idan can ana neman izinin manzan Allah, to yau kabarin Imamul Bukhari ake neman izini Allah ya kawo ruwa dan kabarin Imamul Bukhari. Gashi nan kuma a cikin Siyar a Alamin Nubala na Imamu Zahabi ya ce muka je kuwa muka roƙi ruwa, har ma yake ce masa kai ni'ima ma ra'aita, amma wannan ra'ayi na kama dalla da shi. Fa kharaja alqadi wan nasu ma'ahu, alƙali ya karɓi wannan shawara ya fito tare da mutane. Wastasqa alqadi bin nasi, alqadi ya nemi Allah ya shayar da mutane ruwa. Wa bakan nasu indal qabri, mutane suka zauna a kabarin Imamul Bukhari suka yi ta zuba kuka. Wa tashaffa'u bi sahibihi, suka nemi ceto da Imamul Bukhari. Eh, ba neman ceto da Allah ba fa, ba neman ceto da manzon Allah ba fa, ba neman ceto da Alqur'ani ba fa, neman ceto da Imamul Bukhari. Wa tashaffa'u bi sahibihi, inji Imamu Zahabi ne yake wannan magana fa, Asiyaru Alamin Nubala. Fa arsalallahu ta'ala as-sama bima'in azimin ghazirin, daga nan Allah ya barko da ruwa daga sama mai yawa. Aqaman nasu min ajlihi bi Khartanka sab'ata ayyamin aw nawaha, mutane suka zauna a garin Kartanka tsawon kwana 7 ko wani abu mai kama da kwana 7. La yastadi ahadun alwusula ila Samarkanda min kasratil matsari wa ghazaratihi. Mutane suka kasa komawa garinsu na Samarkanda, da alkali da jama'ansa suka kasa komawa garinsu saboda yawan ruwan sama. Kuma wa baina Kartanka wa Samarkanda na wa salasati amyalin, tsakanin Kartanka da Samarkandan gaba ɗaya kilomita 3 ne, amma ruwan sama ya hana su komawa saboda albarkacin kabarin Imamul Bukhari. An je an nemi ɗauki wajen Imamul Bukhari bayan wafatin Imamul Bukhari, in ji Imamu Zahabi a cikin littafin Siyaru Alamin Nubala, wanda gashi nan a hannunmu mun karanta kuma gashi nan mun nuna shi. Wannan duka ya faru. To saboda haka idan dai neman ɗauki wajen manzan Allah kafirci ne, to lallai muna gaya wa Wahabiyawa kafirai sun ƙaru yau. Ibnu Kasir ya shigo, Ibnu Qayyim ya shigo, Imamu Zahabi ya shigo, don haka duka sai a haɗa mu gaba ɗaya. Don haka muna kira ga 'yan uwa a yi riko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidi Muhammad Nazir da sauran 'yan uwansa da suka je Umar, Allah dawo mana da su lafiya. Alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya Rasulullah, muna tawassuli da kai, muna kamun kafa gare ka, duk bukatunmu ka shiga cikin su ya Rasulullahi, domin mun san kai mai shiga gaba ne kuma ai dan haka ka shiga gaban bukatunmu, Allah ya yi mana dan alfarmarka da isanka da matsayinka sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma mun haɗu insha Allah a darasi na gaba insha Allah.